Bayan yin shiru na wani tsawon lokaci, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yunƙurin faɗa da Kwankwasiyya a siyasa tamkar faɗa da bango ne da ba zai motsa ba. Kwankwaso ya faɗi hakan ne yayin da ya karɓi wasu mutane sama da 100 da suka bar APC zuwa NNPP daga ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. Rabi'u Kwankwaso ya zargi waɗanda suka sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC da cewa kuɗi ne da kwaɗayi suka rinjaye su. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Bayan yin shiru na wani tsawon lokaci, jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana kan 'yan siyasa masu sauya sheƙa bayan an zaɓe su. Kwankwaso ya bayyana cewa duk wanda ke yunƙurin faɗa da Kwankwasiyya yana ɓata lokaci ne, domin tafiyar ta riga ta kafa ginshiƙi mai ƙarfi. Dimokuraɗiyya TV ta tattaro bayanan da Kwankwaso ya yi ne a cikin wani saƙo da hadiminsa Saifullahi Hassan ya wallafa a Facebook. Kwankwaso ya soki masu sauya sheƙa. Kwankwaso ya bayyana cewa waɗanda suka sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC suna aikata babban cin amana ne ga waɗanda suka zaɓe su a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Ya ce lamarin ya samo asali ne daga kwaɗayi da son zuciya, inda wasu ke karɓar kuɗi daga manyan jami'an gwamnati don canza sheƙa ba tare da tuntuɓar jama'a ba. Madugun Kwankwasiyyar ya ƙara da cewa hakan babban cin amana ne, kasancewar talakawa sun ƙi karɓar taliya ko kuɗi sun zaɓe su, amma su kuma suna karɓar kuɗi suna sauya sheƙa. Kwankwaso ya soki wasu 'yan majalisar dokoki da suka bar NNPP zuwa APC, ciki har da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Jagoran na NNPP ya jaddada cewa Kwankwasiyya ba jam'iyya ba ce kawai, tafiya ce ta tausayi da kyakkyawan shugabanci da ta shafi dubban matasa da dattawa a faɗin Najeriya. Bidiyon da Nasara Rediyo ta wallafa a Facebook yana cewa Kwankwaso ya ce duk mai faɗa da tafiyar Kwankwasiyya ba zai yi nasara ba, domin tamkar yana faɗa da bango ne. Kwankwaso ya ce rigima da wannan tafiya ta Kwankwasiyya kuskure ne ba ƙarami ba a wajen 'yan siyasa. Wani ba zai gane ba sai ya yi yaƙin zai gane faɗa da bango abu ne mai wahala. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa tun a shekaru da dama ake samun darussa a siyasar Kano, amma 'yan siyasa da dama sun gaza ɗaukar darasin.